Daga sanda baka sallah, idan ana lissafa masu imani, ka cire sunanka daga ciki. Fatawa ta sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine duk mutumin da bai sallah ba musulmi ba ne. Duk mutumin da baya sallah ba musulmi ba ne. Wannan ita ce fatawa ta sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah, man tarakaha faqad kafar." Wato alƙawarin da ke tsakaninmu da su shine sallah. Duk wanda ya bar sallah ya kafirta, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ita sallah kusan ijma'i ne na sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanda Abu Lu'lu'il Majusi ya soki Sayyidina Umar radiyallahu anhu a masallaci, Sayyidina Umar ya suma, aka sa Abdurrahman bin Auf ya yi sallah tare da mutane, sallah ta asuba. Sayyidina Umar yana farfadowa daga sumar da yayi, abin da ya fara tambaya shine: "Hal sallan nas? Shin mutane sun yi sallah?" Sai aka ce masa: "Eh, mutane sun yi sallah. Abdurrahman bin Auf an sa shi ya karasa sallah da mutane." Sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu nan take ya godiya ga Allah. Bayan ya yi godiya ga Allah, sai ya faɗi wata kalma, ya ce: "La hazza fil islami liman taraka sala." Babu rabo a musulunci ga duk mutumin da ya bar sallah. Duk mutumin da ya bar sallah to bai da rabo a cikin addinin musulunci. Malamai suka ce Sayyidina Umar ya faɗi wannan magana a gaban sahabbai, kuma ba a samu sahabi ƙwara ɗaya tallintal da ya ce wannan magana ta Sayyidina Umar kuskure ba ce. Saboda haka ya ku bayin Allah, kada ku zama masu wasa da sallah. Ku kiyaye sallah, ku tsare ta, kada ku yadda ku yi wasa da ita. Kar ku rinka jinkirta ta daga lokacinta. Ku rinka yin sallah a lokacin da aka ce ku yi sallah. Ita ce abin da ake fara bincikawa bayan kalmar shahada a ranar tashin alkiyama.